Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon zai mana bayani akan wasu ɓoyayyun sirrika na Android wanda kowa yana buƙatar ya san su kuma yake amfani da su domin samun sauƙi wajen amfani da Android. A kodayaushe yana da kyau ka san ɓoyayyun sirrikan da ke tattare da wayarka domin samun sauƙin amfani da ita ta kowace hanya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yau kamar yadda kuke gani, na farko shine default browser manager. Default browser manager, yanda za ka saita yanda za ka ke buɗe link a cikin browser. Misali, idan kana da browser kamar uku ko huɗu, idan kana son ko da yaushe idan za ka yi browsing kawai su nuno ma ka zaɓi browser da za ka yi amfani da ita. To a wani lokacin za ka ga kawai da ka yi clicking ɗin link, kawai zai kai ka cikin browser da ya ga dama ne kai tsaye, ba tare da ya barka ka zaɓi browser da za ka yi amfani da ita ba. Kawai kai tsaye zai kai ka zuwa cikin wata browser ne wacce ta yiwu ma ba ita kake son ka buɗe link ɗin a cikinta ba, amma sai ya ja ka ya kai ka ciki. Yanda za ka yi control ɗin wannan shine, misali yanzu wannan link ɗin, ga link nan a cikin wannan rubutun, kawai ina yin clicking a nan, kun ga kai tsaye ya kai ni cikin Opera Google Chrome. To ta yiwu a ce ni ba ita nake son take buɗe mun link ba, kai tsaye daga na taɓa link, kun ga kai tsaye zai kai ni zuwa cikin Opera Google Chrome. Yanda zan saita kawai a duk lokacin da zan buɗe link ya kai ni in zaɓi browser, kai tsaye zan dawo yanzu da na taɓa link, idan yana kai ni cikin Opera Google Chrome, to zan je in nemo Google Chrome ne. Yanzu bari in nemo Google Chrome. Yau kun ga Opera Google Chrome nan, sai in danne kanta haka. Za ta fito mun da zaɓuka guda biyu, da na saman an sa application detail, na biyu kuma an sa send to desktop. Sai mu zaɓi na farkon. Muna taɓa, kai tsaye zai kawo mu nan. To komai ba ruwanmu da komai, sai mu yo ƙasa, sai mu zaɓi. Yanzu za mu ga zaɓi na farko notification, na biyu permissions, na uku storage and cache, na huɗu mobile data and Wi-Fi, na biyar kuma screen time, na shida battery, na bakwai open by default. Yanzu sai mu taɓa open by default ɗin nan, muna taɓawa zai kawo mu nan. Sai mu taɓa nan inda aka rubuta clear default. Kawai muna taɓawa zai goge wannan default ɗin. Yanzu duk link ɗin da muka taɓa zai ba mu damar mu zaɓi browser da za mu buɗe link ɗin ne a ciki. Misali yanzu ina komawa can. Yanzu misali ina dawowa nan, kamar yadda kuke gani na dawo nan, ina taɓa link, kun ga kai tsaye zai kawo min gaba ɗaya wannan Opera da ke cikin wayana ne, sai wacce na zaɓa kawai zai kai ni ciki. Haka za ka yi ma duk wani application wanda ba ka son kai tsaye ke buɗe ma link, kai tsaye yake ja ma link yana buɗe ma link ba tare da kana son ya buɗe ma wannan link ɗin ba. Yau yanzu sai na biyu wanda na ce double tap overview. Wannan babban sirri ne wanda kusan ba kowa ne ya san shi ba. Ta yiwu irin ka shiga wani application haka, kana son ba tare da saninka ba ka taɓa free, ba tare da sani ba ka dawo free. Misali kana cikin amfani da wani application haka, sai ka taɓa free, kai tsaye ka dawo free, kuma ta yiwu a lokacin kana sauri ne ko kuma kana son ka yi irin wasu abubuwa haka cikin sauri ba tare da ka ɓata lokaci ba, sannan ka danna free ba tare da ka sani ba. To kai tsaye za ka koma cikin wannan application ɗin da double tap. Kana taɓa overview sau biyu, kai tsaye zai maida ka cikin application ɗin. Misali yanzu A ce na shiga YouTube haka, ina cikin amfani da YouTube, kai tsaye ba tare da sani na ba kawai sai na taɓa free. To ina taɓa free sai na ga na dawo free ba tare da irin ina cikin wani amfani, sai na ga na dawo free. Kai tsaye ina taɓa overview sau biyu da sauri, misali double tap, kai tsaye zai mai da ni cikin YouTube ɗin. Kun ga cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo da ni cikin YouTube. Kai tsaye ina taɓa shi sau biyu da sauri kawai ya dawo da ni cikin application ɗin da nake cikin amfani da shi ba tare da na irin na fita na irin shiga menu na nemo inda application ɗin yake na koma ciki ba. Kai tsaye kana taɓa shi sau biyu cikin sauƙi zai dawo da kai cikin application ɗin da ka bari.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.